To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Shirin da muke wa laƙabi a koda wani lokaci, Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 na wannan shekara sabuwa da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa a daidai lokacin da ake gab da shiga ladi wanda za a fafata ajo na Dogon Dogon Mai Takwasara. Don haka za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa a wannan lokaci, mu ji ina aka kwana, ina aka tashi, wanne wasa aka shirya wanda zai burge 'yan kallo, wanne wasa aka shirya kuma wanda za a yi karab karab a faɗi ko kuma a yi ragas. Idris Ɓamɓarewa, ka gaida 'yan kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Idris Ɓamɓarewa, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Ina mika godiya ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, walau kudu, walau arewa, walau gurmaɗa. Ina mika muku godiya.
Idris Ɓamɓarewa, da cewa ka saka malafa, ba kowa zai gane ka ba ko? Eh, ka shiga Fulanin, ka shiga mu.
Gaskiya ne.
Eh, Ɓamɓarewa, akwai ajo wannan ladi, sannan kuma akwai dambe. Duk da cewa dai na san mu mun akwai damben da aka shirya wanda na san duka 'yan damben nan suna nan a wannan gida, wasu kuma suna hanya. Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ya yi zaɓa wanda zai ci karansa babu baka da su a nan wannan ladin. Sannan shi ma Dogon Dogon Mai Takwasara, angon ajo din, shi ma ya shirya wasan da shi ma yake ganin cewa lallai zai burge 'yan kallo tun da bikinsa ne. Idris Ɓamɓarewa, wanne wasa ka shirya al'umma musamman a wannan gidan?
To jama'a, na ƙara dawowa. Wasan da muka shirya shine damben Garkuwan Cindo da Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Bayan an yi wannan dambe da safe, damben naira 200,000. Da yamma kuma za a yi dambe tsakanin Mai Takwasara da shi da Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Akwai dambaye da yawa wanda muka shirya, kamar su Autan Auta, su Autan na Aisha, su Garkuwan Kurma, Garkuwan Kurma da Sha'aike. Akwai kuma Autan Ɗan Bunza da shi da Bagon Alkawaje, saboda ajo ne na Dogon Dogon Mai Takwasara a cikin wannan gida. So mun shirya wasanni da yawa. Sannan akwai Bagobirin Gurmaɗa, shi ma za mu duba waye ya kamata mu haɗa shi.
Wanda shi ma ya riga ya shigo wannan
Ya riga ya shigo. Akwai kamar su Autan Makaɗa, kowa ya riga ya shigo, su Sabon Gundumi.
Su Autan na Aisha.
Su Autan na Aisha da sauransu. Akwai wasanni da muka shirya, za a yi damban da ba taɓa yin irin shi ba a wannan sati masha Allah. Saboda shi Dogon Mai Takwasara yaro ne wanda ya biya ya wanke wa Gurmaɗa zuciya. Kuma mai girma Alhaji ya kashin kare ya yi alkawari da shi Murtala Sarkin Gwandu za su cika wannan gida da 'yan damben Gurmaɗa, kamar sai Haya Tarasa suna hanya, su ma za su zo wannan ajo. Sannan kuma ga shi nan, ka san ita Maraba in dai Jamus ne gidansu ne. Akwai Jamus a Maraba sosai.
Su damun jama'a suna nan, ba ma sai an gayyace su ba.
Sannan Kudawa su ma kuma suna nan, kuma za su taho. Akwai kuma wayansu kuma akan hanya. Saboda haka za mu shirya wasa mai kyau wanda za a yi na wannan ajo din.
Idris Ɓamɓarewa, baya da wannan wasa daga da ka lissafa yanzu cewa za a fafata damba tsakanin Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda, damba na naira 200,000 tsakaninsa da Sarkin Dambe Garkuwan Cindo, da kuma Dogo Mai Takwasara da yamma, wato zai masgi wannan da safe, ya masgi wannan da yamma. Haka ne, ka san a al'ada.
Abin da yake faruwa shine, Aliyu, Alhassan Shagon Bagon 'Yan Sanda, duk wanda muka haɗa shi dambe buge shi yake. To ya kamata mu neman mai masu ƙwari.
Mai ƙwarin ƙashi.
Eh, saboda su 'yan kallon ma sun ce don Allah a kawo musu mai ƙwari. Saboda ba sa son a ce ko da yaushe in ya zo ya yi kisan nan. Saboda haka wannan satin fa za a yi ta.
Duba da yanda yewa Dogon Dage duka ɗaya a wannan filin.
To bayan Dogon Dage ma akwai wanda ya zo daga gehen Gurma.
Daga wanda aka aiko shi daga birnin Kebbi nan.
To shi ana buge shi yau ma washe gari ba mu ƙara ganin shi ba.
Ya tara ina tsaye sai ƙara gaba.
Alhassan shi ya buge min kuɗi na, kuɗi na ya buge.
Tunda ka kira shi janga.
Na kira shi kuma ya buge shi, ran da ya buge shi washe gari ya ko sallama bai mun ba ko kai, wannan abin kunya, Allah ya kiyaye.
Ka shiga tattara ina tsaye sai ƙara gaba. Ɓamɓarewa. Ka san manyan 'yan damben nan da yawa ba kasafai suka cika san su faɗi ba. Dogo Mai Takwasara zai fafata damba da yamma da Alhassan. Sannan akwai Sarki Garkuwan da zai fafata dambe da Alhassan da safe, damben naira 200,000. Akwai irin sanin ma'autan Adam Manzara ka shira watan na ashara, sauransu da sauransu. Idris Ɓamɓarewa, baya ga wannan dambe akwai dambe na matasa.
Akwai yaro da yake tasowa yanzu, Autan Auta, daga ɓangaren Jamus. Iri irin waɗannan yaran da kuma iri irinsu a Gurma da kuma iri irinsu a kudu. Wani dambe kake ganin kai a ganinka wanda in ka haɗa shi zai burge 'yan kallo?
Shi Autan Auta idan ka sa shi dambe ko da waye yana yi. Kuma abin da yake ba da mamaki, shi Autan Auta duk girman ɗan dambe yana iya dambe da shi. Ko ba gaskiya ba ne ba? So muna da matasa a arewa wanda za su yi damben da zai burge mutane sosai. Ai na gaya maka wannan lokaci, in Allah da Maraba ba za mu taɓa rasa ɗan wasan da zai burge 'yan kallo ba.
Ka san shi Autan Auta saboda zafinsa shi yanzu hakuwar 'yan dambe yake ba saboda zafinsa.
Ka san Wancan lokacin na bari ka ji. Ko wancan lokacin na farko da ake tsohon area, ai shagon Lawalin Gusau da shi da ɗan daban Tula su suka riƙe wannan gida. To mu gidan damben mu ko da yaushe akwai gwani a matasa, akwai gwani a heavyweight, akwai gwani a manya. So haka haka mun iya riƙewa.
Yanzu ɓanɓara ni baran haɗa maka wani wasa wanda na san cewa zai burge 'yan kallo.
To.
Tun daga Allah ya kawo Gobirin Gurmada. Ka san yaro ne mai ɗaukar duka.
A haɗa su da Autan Autan?
Autan Auta.
To na haɗa.
Wannan damban zai burge 'yan kallo.
Na haɗa, ni na sa 50,000.
Yau wato kaga damba ne wanda ni na san zai burge 'yan kallo tun daga auta ga shi yanzu shi Bagobirin Gurmada ya zo har ya tafi zai je kama ɗaki ya zauna. Ya zo da niyyar zama ne. Ga sannan ga Autan Auta shi ba kuma mun san yaro ne mai zafi wanda gasa duk sa'annin sa ma ya kora su. Sannan akwai damban Sola. Shi ma na san Sola akwai irin su Bahagon Yahaya. Shi ma na san idan aka shiga wannan fili zai burge 'yan kallo. Izu in ba da mun gama haɗa damban da za a fafata. Wai me yake jan hankalinka wajen yi wa 'yan wasan nan ajo ne da gaggawa haka?
To ai ɗan wasa da mu da su duk mun zama ɗaya. Ka kyautata wa ɗan wasa, idan ya tafi zai ba wani labari, kuma sannan addu'an da iyayensu suke mana shi yake tallafa mana. Ko ba gaskiya ba ne ba? Ka yi ma yaro ajo ka tallafa mai saboda shine ginshikin wasan. Saboda duk tarayyanka da mutum, ba ma wai ɗan damba kawai ba, hatta ɗan kallo ka mai adalci. Ko ɗan kallo ne ya zo kallo gidanka, ka mai adalci ko rabu lahiya. Kuma wannan duniyan gaba ɗaya hira muka zo. So duk abin da ya kamata mu yi a duk sana'an da kake yi, ka yi iya abin da za ka iya na kyautatawa. Saboda haka muna fatan jama'a su taya mu da addu'a. Allah sa mu yi wannan harka lafiya, Allah sa mu rabu da ita lafiya. Saboda duk wani abin da kake yi idan akwai farko akwai ƙarshen shi. Kar ka yi shi ka ce babu ƙarshe. Ko da hanya ne akwai inda zai zama da ƙarshe ko kuma yana da diversion. Saboda haka muna roƙon masoya kallon damben gargajiya na Najeriya su taya mu da addu'a. Sannan muna miƙa godiya wa mai girma Alhaji Ali Mai Zinari da gudunmawar da yake ba mu, yake tallafawa 'yan damben kudu da arewa da Gurmaɗa.
Musamman gaskiya.
Muna fatan Allah ya ninka mai dukiyar shi, Allah ya ƙara arziki. Alhaji Ali Mai Zinari, ba za mu taɓa manta da abubuwan da kake mana da makaɗanmu da kuma 'yan dambenmu.
Gaskiya.
Hatta mu kungiyoyi.
Gaskiya sosai.
Ƙungiyar jihar Kano kana tare da ita, Katsina kana tare da ita, Abuja kana tare da ita, kowanne ƙungiya babu wani ƙungiyar da yau ya sai ce lallai shi bai ci moriyanka ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna mika godiya.
Ɓanɓarewa, bara mu rufe wannan shiri da maganar shi Alasan Garkon Bagon 'yan sanda. Alasan Garkon Bagon 'yan sanda ya ce mun in san samu ne ranar Ladin nan idan bai samu yin dambe da Dogo Mai Takwasara bara da yamma, akwai Bahagon Alkamsila wanda shi ma ana sa tsammanin zuwan sa wannan gida. Ya ce kai ƙoƙari ka haɗa damben su da Bahagon Alkamsila. Ya ce ya bashi fansa. Kana ganin zamban zai yiwu?
A'a, to ai bari mu ko da waye ya ce a haɗa za a haɗa. Saboda ai mu yanzu
Saboda an ji Bahagon Alkamsila ya je yana ta cika baki kamar yadda ya faɗa, an ji ya je yana ta cika baki a midiya yana cewa ai wannan ma damban kaza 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 zuwan ta ne. To ya ce shi yanzu ya ma bashi fansa, kuma ana sa ran zai zo wannan gidan damban ajan dan uwansa da Gurmada.
To in dai Allah ya sa ya zo sai su yi. Saboda ai mu duk damben da 'yan kallo suke so shi muke so. Duk lokacin da zaka yi harkan wasa, abin da 'yan kallo suke so shi zaka so, saboda ka biya musu buƙata kuma su ma su ji daɗi saboda gobe su dawo.
Haka ne. Eh, ɓanɓare, abu na ƙarshe, me zaka kulle min da shi game da wannan Ladi kacokaf?
Abin da zan kulle da shi shine ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa Maraban Nyanya a Karu Local Government nan bayan AA Rano, garin mai martaba Injiniya AA Sule. Gwamnan talakawa ne kuma gwamnan mata da maza, shi na kowa nashi ne, kowa nashi ne. Mai girma gwamna ya ba mu assurance cewa mu matasa mu yi wasanni Amma abin da bai so a ce kana taɓa kayan wani ko kuma kana neman fitina. Yau shekara 20 da wani abu tun zamanin mai girma Abdullahi Adamu har muka zo Almakura, a muka zo Aliyu akwai Doma, muka zo Almakura, gashi kuma muka zo mai girma Injiniya Asle. Kuma muna jiran wanda Allah zai kawo ma idan Allah ya sa muna cikin nisan kwana. Saboda shi zaman lafiya shine ci gaba. Kuma muna fatan Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya, Allah ya ba Karu Local Government zaman lafiya. Kuma Allah ya kawo mana saukin rayuwa, saukin rayuwar da ake ciki. Allah ya kawo mana saukin rayuwa, saboda saukin rayuwa shine zai sa shi ma dan kallo ya samu abin da zai samu ya zo har ya biya gate ya zo ya kalla. Shi harkan wasa nishaɗi ne. A zo a yi wasa da dariya a tashi.
Haka ne.
Duka damben da muke yi daga ƙarfe 8 ne zuwa 12 zuwa ƙarfe 1 an tashi. Sai kuma ƙarfe 5 zuwa 4, 6, ƙarfe 6 an tashi.
Damben yamma kenan.
Duka harkar mu na nishaɗi ne. Ba ma fatan mu yi abin da za mu cutar da wani akan harkar rayuwar mu.
Haka ne.
Saboda haka muna fatan alheri, muna fatan alheri. Kuma muna fatan Allah ya taimaka wa gwamnatin mu, Allah ya kara ɗaukaka mu, a jihar Nasarawa ta zamanto ita ne the best a Najeriya. Saboda ni duk inda nake ina kishin inda nake, ina kishin kuma jihar Nasarawa. Na gode.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, a wannan rana ta Ladi, wato a wannan gidan dambe kuma na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyan Ya, kamar yadda muka shaida muku, akwai gagarumin damben da za a maimaita tsakanin Sarki Garkon Cindo da Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda. Shine damba, babban damben da za a fafata a wannan gidan dambe, damba naira 200,000. Sannan akwai damba da yamma wanda shi Alhassan yanzu ya ce Dogo Mai Takwasara gurin maɗa ma in suka sake ma ba su turo Dogo Mai Takwasara ba, to ya ce musu to bari da ya karasa abin da ya faɗa ba. Don haka mai kallo, kada ka bari a baka labari, kada ka bari kallo ya barka a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbar Yanya ranar Ladi, ajan dogon Dogon Mai Takwasara. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.